Aisha take magana akan cewa 'yar uwanta ne aka sake ta kuma tana shayarwa kuma ba ta al'ada ta shayarwa, sai aka ce mata in ta yi wata 3 za ta gama idda kenan. Ya inganci wannan magana ba?
Kuskure ne babba, kar ta kuskura ta yi wannan. Bayan wannan, ita ma dama tana gangina al'ada, shayarwa ne hana ta. Gidan ba zai zuba ta yaye yaro shi ta gangina al'ada. Amma ta yi wata 3 ba ta daga cikin masu wata 3. Wanda ake so su yi idda wata 3 shine yarinya karman da ba ta gangina al'ada. Da tsohuwan da ba ta gangina al'ada, su kawai na aka ba su dama su yi gina al'ada watanni. Amma matan da ba sa ganginin al'ada saboda shayarwa, to su yi hankura su yaye yaro don su gangina al'ada. Haka na kuma su matan da inda an ga an suke suna da ciki suka haihu, to ba su gangina al'ada ba, shi namiji ya sadde su. To tun da bata da aure ba wanda ya sadde ta, to malaman su ji ta sha magani don kine zo mata ta gama wannan idda don ta yi aure. Kafin ci yaren ko su matan da in an sake suna cikin ginin biki, ba za su gan gina al'ada ba, shan sadde ta, to ga ta kuma bata da namiji, to magani za ta tashi don ga gina al'ada.
Za ta sha magani don
Eh, magani don ya zo mata da gina al'ada. Haka nan wanda take da
Ba za a ƙirga kwanaki ba, za a ƙirga watanni.
Eh, ginin, ai ginin zuwa zai yi inda sha magani, ginin zai ƙirga mai zai yi.
In ba a sha ba misali?
Ya ba za a sha ba tun da ita mai ginin ne. Ita tana gan ginin ba ginin wanda bai kasance bata da ginin ba, ginin ne ta ki zuwa da sababi. Shara ya yarda, sha ta yarda ne wanda za ta wata 3 shi wanda ba ta gangini karara, kamar yarinya karama ko tsohuwa wanda ba ta gangina al'ada. Amma wanda ta kasance sharawa ne hana ta, ta yi hankuri ta yaye yara na shi ta yi ginin uku sannan ta yi aure. Amma wanda ya ba su fatawa cewa ita ta yi wata 3 nan, ta ce daina wani fatawa ya yi tuba. Kuma yar wantan ta yi wanda ta koma ta ga gini ya fi mata alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.